Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka, wannan gidan TV, gidan Hausa Bakwai, tauraron al'umma, gida uwa baya goye marayu. Eh mana, a cikin shirinmu na Zaɓi Sonka, shirinmu da muka ɗauki wurin za mu dinga kawo muku shi a duk ranakun mako guda huɗu, wato Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis, wanda yau ta daidai da ranar Litinin insha Allahu. Muna muku barka da shiga sabon mako, muna fatan alkhairin da ke ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da su, sharruka kuma Allah Ubangiji ya kare. Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri, mugun ji da mugun gani Allah Ubangiji ya kare, fitincinu Allah Ubangiji ya kare mu, inda da akwai fitincinu kuma Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Allah Ubangiji ka iya mana. Allah Ubangiji ka kare mu, ka kare mutuncin mu. Allah Ubangiji ka kare mu da sharrin masharranta, yan kilibibi da yan katafafa da yan faɗi ba tambayi kuma Allah Ubangiji kai mana katanga da su. Ya Allah, duk inda musulmi yake Allah Ubangiji ka kare shi, duk inda musulmi yake Allah Ubangiji ka ɗaukaka shi. Allah Ubangiji ka ɗaukaka musulunci bisa kan kafirci. Allah Ubangiji, inda ake son ganin mu Allah ka kai mu, inda ba son ganin mu Allah subhanahu wataala kada ka kai mu. Allah Ubangiji ka nisantar da mu da makiyan mu. Allah Ubangiji ka kusanta mu da wato ainihin masoyan mu, ƴaƴan mu da kannun mu da suke fita domin zuwa makarantu don neman ilimi. Allah mun roƙe ka ne ka fita mana gidan da su gidajen mu lafiya. Allah mun roƙe ka dawo da su lafiya. Ilimi kuma da suke zuwa nema, Allah Ubangiji ka ba su ilimi mai albarka. Allah Ubangiji ka kare su da sharrin masharranta mutum da aljan. Allah Ubangiji ka kare su da sharrin hanya. Allah Ubangiji ka kare su da sharrin mugayen abokai da mugayen ƙawaye. Allah Ubangiji ka kare su da mu da su. Allah Ubangiji ka shirye mu. Allah Ubangiji ka kare mu gabaki ɗaya. Ƴan kasuwan mu Allah Ubangiji ka kasuwa mai albarka. Allah Ubangiji ka kare tsautsayi da asara. Allah Ubangiji ka sa mana albarka a dukkanin sana'o'in mu, matafiyan mu da masu fita da masu shigowa, ya Allah, da abin da suke tattare da su. Allah Ubangiji, masu fita Allah Ubangiji ka fita mana da su lafiya, masu shigowa kuma Allah Ubangiji ka shigo mana da su lafiya. Allah Ubangiji ka iya mana. Allah Ubangiji ka kare mu, ka da kare wato ainihin mutuncin mu. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiyan zara cikin suka riga mu gidan gaskiya ko Allah mun roƙe ka, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Allah Ubangiji ka sa sun huta. Allah Ubangiji ka sa mutuwa ya zama musu hutu. Mu kuma da muka saura Allah Ubangiji ka sa mu cika da kyau da imani. Eh mana, masu kallo da sauraro, kamar da muka saba da ko da yaushe ba su yi sauri ba, mu kuma fa mu yi lacci ba, muna jiran wato ainihin lokaci ne. Da fatan idan tamu ta zo Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Allah Ubangiji ya kare mu fitintunu, Allah Ubangiji ya kare. Masu kallo da sauraro, yau ma mun sake dawowa a cikin wannan shiri, shirinmu na Zaɓi Sonka, kamar da muka ɗauki alƙawarin za mu dinga kawo muku duk ranakun mako guda huɗu, Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Yau ma mun sake wato ainihin dawowa domin ci gaba da nishaɗantar da juna kamar da muka saba. Masu kallo da sauraro, ga nan ba ƙarƙashin talabijin, lamba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku yadda muka saba wato ainihin saka muku wannan lamba da muke saya muku ba don komai ba sai don kira kirayen ku da sada zumunci da yan uwa da abokan arziki da kuma wato ainihin gudunmawa na shawarwari da kuke kama da addu'o'i da kuke zuburbudo mana shi da ke ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma ƙara dage dan tsine ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban. Masu kallo da sauraro, kan wannan lamba da za ku yi kiran mu kai tsaye, haka kuma za ku yi tura mana sautuwan muryoyin ku a shafin mu na WhatsApp, haka kuma za ku yi kiran mu kai tsaye a shafin mu na WhatsApp. Shi dai zaran an tashi za a yi kira kai tsaye, to a yi ƙoƙari fa a rage sautin akwatin talabijin ba don komai ba shi da mu fahimci juna da mu da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, ba nan muka tsaya ba, za ku iya ƙara ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan. Wanda musamman akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya sauraron dukkanin shirye-shirye mu na nan cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma kai tsaye, wanda a nan ma idan kun bar mana sakonnin ku za mu karanta insha Allah. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kullum muna tare da injiniya Almusado, wanda shine ke ɗakin shirye-shirye, shine yake hahaska muku, ke hahango maka, shi yake yayyaɗa mu da kuke hango mu a duk inda kuke, haka kuma shi yake ɗaɗɗaga mana wato an kirayen ku da kuma sassako mana sautuwan muryoyin ku insha Allah. Wanda a daidai wannan lokaci za mu je duba injiniya domin mu je mu fara wato ainihin nishaɗantuwa, sannan mu dawo mu zo mu ci gaba da gashi. Eh mana, kada mu tsafa, a gyara zama, saboda yau ma wata rana ce da za ta fashe. Injiniya, mu je zuwa.
Mai gadon zinari, mai gadon zinari, Bilkisu masoyiyata.
Bilkisu taho ki taka, mai gadon da babu kamar sa. Bilkisu taho ki taka, mai gadon da babu kamar sa.
Bilkisu gimbiya, Bilkisu mai gado na alfarma. Bilkisu ki taso, san ki ni na kai mai gadon alfarma. Ungo kambuna, kina baiwa da ke sha amana Bilkisu.
Bilkisu ki taka,
Dabara.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya ajalin Yola a Zazzau. Tarayya mu mun kai dan da madafa. Tarayyan nan da muka yi mun yi dabara. Kallo yabawa, hange kulawa, ni tun da ka kallon sona kake bawai.
Zancen ki bawai, ƙaunar da bawai, ni zan zamo samun so babu zance.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi.
Tarayya shi ya aji ɗan Yola a Zazzau.
So ba iyaka, ni zan yi zaka, nauyi na soyayya ƙarshe miyo aure.
Ni na karaɗe, ni buɗe buɗe, ƙarshe na buɗe shafin san da ba waiwai.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya ajalin Yola a Zazzau.
Ƙauna jaraba ne mai ta da zaune, shanu da balbela ba a rabo bawai.
Da ana sani ne ko kankani ne, na san ba zan baka ƙaunar ka sau ba wai. Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya ajalin Yola a Zazzau. Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi.
Tarayya shi ya aji ɗan Yola a Zazzau. Na kan doka ganga in zan yi jinga, tsada na ƙaunar ki bai sa na ce wai.
Kwano da langa sun sani burga, ta sani ƙaunar ka kyalli ta ba waiwai. Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya ajalin Yola a Zazzau. Daurin kalangu, zaki na kalangu, ni ba ni san mugu, mugu ganin shawai.
Na buɗe randa, na jefa ganda, laushi na ganda ya sace sa ba waiwai.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi ya ajalin Yola a Zazzau. Ga bokiti nan, ga sabulu nan, zan sa ka yin wanki hasken ka ne ba wai.
Ribar abota in za a yi bauta shi ne a tuna shi kafin jarraba waiwai.
Tarayya shi ya haɗa Bauchi da Makurdi. Tarayya shi.
Yarda kar mu kasa gaban iyaye.
Na ɗaya, na biyu, na 10 ƙarshe, wanda ya kushe zamani gegewa ba kaɗan ba. Mai tsada siyan sayar da kar mu kasa gaban iyaye.
Na ɗaya, na biyu, na 10 ƙarshe, wanda ya kushe zamani gegewa ba kaɗan ba.
Mai tsada siyan sayar da kar mu kasa gaban iyaye.
Sabuwar ƙasa mai tushe shigar tana da tsada.
Jigawa ƙasar mu ta noma ko kun ki ko ku yarda. Ni ne sai mu an kira na san wallahi ba iri.
Al'ajabi kun jigin shi'ina magaji kusan na ba iri.
Dawayar ruwan zuma na lami sunan da an kira na.
Birnin Shehu mun fito yan asali na Hausa.
Saboda kyau na ambato lalle ba makusa. Ga fati mai fati fati ne abin nufi.
Malaba in dai ku kun gani Ali sunan da ya bi kaina.
Na ke ta nahiya Hadiza ku zo ku dinga ji. Dare na kake da za a zo aka san ni iya sanin sani.
Da suna wando kuma su gara.
Baki ku taho ku dan sarara.
Zuma zafi da zaki Ahmad sunan ake kira na.
Ne kumbo in kuka dubo fari na ciki ake kira na.
Wasila mai kamar dubu Jamilu kusan ni ba iri na.
Laila Laila sha lele Laila sunan da ya fi kaina.
Mai fahari da runduna Imran sunan da an kira na.
Alfahari.
Garin gwamna shirin Sardauna a duk koyi tsari na gari.
Komai ta san kuke nema, Prince Amir suna na gari.
Raga raga fim ne raga ƙwarai da shi ne alfahari.
Ga albishiri ni ne na gari, Aliyu take suna na gari.
Madadi lalle shi sanadin suna na Hindu abun fahari.
Ni ne juriya ba na ƙarya, Bashir suna ne na gari. Kyawun bazazzagi.
A faɗa mana mai nakiya da garma.
Kaya kun jigin shiƙina, da suka ake kirana.
A takura na riƙe samari da sahara suke kirana.
Kirji na yi na yi dace, Rabi'u yau suke kirana. Ikiram na yi na yi dace, Fa'is yau suke kirana. Asali ginshiƙin matasa, Abubakar yau suke kirana. Na ɗaya, na biyu, na goma ƙarshe, na goma ƙarshe, na goma ƙarshe, na goma ƙarshe.
Nagoma break a history in Hausa film industry where he employed more than 300 people at one time. Nagoma takes a flag.
A haye na naye Kano ta daba akwai riga. A haye na naye Kano ta daba akwai hula. A haye na naye Kano ta daba akwai
ilimi ko kuso. Mai dala da Goron Dutse, mai mata haɗi da mota.
Gari in ba Kano balajin Allah.
Tsumagiya kwatancan, Abba ciki ake kirana.
Kiriri buɗa, mai gaɗa sha'awa sunan da ba irina.
Ba na yi na yi dace, kumurci lakabi a kai.
Jan kunne, kun gane har ya sunan da ke a kaina.
Saki reshe sai ka kama ganye, mega gentle da ba irina.
Ai lale maraba sangaya, zubai na ciki ake kirana.
Laila Laila mai sanya kwalla, sagir sunan ake kirana. Ga mai zargi ba na waige, Kabir a ciki ake kirana. Girma girma Allah da girma, Salim kun ganni ba iri.
Mu 'ya'yan sarki na Kano Ado Bayero haɗi da barna.
Nagoma married Nagoma, a crowd of Hausa film industry were in Abuja, capital of Nigeria. A film produced by Adamu Sani Nosa and Abubakar A.S. Mekwai movie.
Yan Maiduguri muna zikiri sannan da karatun Ƙur'ani.
Ga albishiri muna fahari ga duk jama'a ba ma raini.
Lefe lefe ni ne lefe, Ismail suna linzami.
Kilo ta ja bauni na fito aina ina nan da mukami.
Lili cikin hayaki, Aminu ni na riƙe mukami.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wayannan waƙoƙi zafafa, wanda na san cewa ba shi na lissafo muku wato ainihin wannan waƙoƙin ba, ko kuma waye ya rera wannan waƙan, ko kuma wasu jarumai ne a cikin wato ainihin wannan waƙoƙin, wanda na san cewa kun riga kun san jaruman gabaki ɗaya, saboda kaf a wannan ƙarshe ta wato ainihin fim ɗin a Ashiru na Goma, wani tsohon darakta na nan masana'antar Kano, wanda Ashiru na Goma ya tsinci kansa a cikin wato ainihin jarrabawa na rayuwa, wanda ya taso a masana'antar Kano. Ashiru na Goma, wanda a wannan zamanin za ku ga duk wasu fina-finai za ku ga cewa Ashiru na Goma, kuma shi Ashiru na Goma shine wanda ya fara hada jarumai rankata kaf na masana'antar Kano a fim guda, kamar irin fim su a Taurari, irin su wato a suna nan dai wasu fina-finai da dama wanda wato ainihin ya haɗa jarumai na masana'antar Kano maza da mata gabaki ɗaya, da waɗanda suke shiri a wannan lokacin da wanda ba su shirin, duk ya ƙoƙari ya haɗa. Wanda Ashiru na Goma ya yi ƙoƙari sosai, fitacce ne, darakta ne sosai a masana'antar Kano. Sai dai daga baya kuma ya tsinci kansa a cikin wani jarabawa wanda Allah Subhanahu wataala ya sauka masa na rashin lafiya, wanda a yanzu haka Ashiru na Goma yana nan da ransa, amma kuma yana nan a cikin rashin lafiya na wato ainihin abin da ya faru da shi, rashin lafiya ne na kamar taɓon hankali da sauransu hakan nan, wanda muna masa fatar har yau Allah ya bashi lafiya. Wanda kuma har yau a masana'antar Kano ba samu wani kamar Ashiru na Goma ba, saboda Ashiru na Goma ya yi abin da ya kamata lokacin da Ashiru na Goma ya shigo masana'antar Kano, wato ya kawo abubuwa, ya kawo sauyi daban-daban, har a fannin wato ainihin waƙoƙi irin yadda ake yi a masana'antar Kano.
Wanda aka tafi da shi a yanzu, waƙoƙi wanda da akwai amshi, idan aka duba za ga cewa tun wannan zamanin aka samu wato ainihin shigowa da wannan waƙa wanda aka ce Yakubu Muhammad shine fara wato ainihin shigo da wannan waƙan, wanda suka yi ƙoƙari da kamfanin a wannan zamanin, ana maganan kamfanin FKG na wato ainihin Tijjani Ibrahim, da kuma wato ainihin wannan kamfani na Goma, shi kuma kamfanin Two Effect nake tsammani a wannan lokacin, kamfanin wanda suka fi zafi a baya, wanda gaskiya wannan an samu ci gaba sosai a masana'antar Kano. Kuma wannan yana nuna cewa an juma ana gwagwarmaya a masana'antar Kano, wanda za ku ga jarumai a yanzu wanda suke numfasawa sosai a masana'antar Kano, wanda har yanzu ana nan tare da su, irin su Ali Nuhu, irin su Baballe Hayatu, irin su Abba El Mustafa, irin su Nura Hussein, irin su Ibrahim Mai Shinku, irin su Sani Danja, irin su Yakubu Muhammad, irin su ARA Dadi, Ali Dadi kenan, Ali Rabiu Ali Dadi, irin su ga sunan dai da dama dai suna nan, wanda a yanzu haka ana nan da su a masana'antar Kano, da kuma sun yi aiki sosai a masana'antar Kano. Amma yanzu za ku ga cewa suna numfasawa, suna jin daɗin wato abin da aikin da suka yi, saboda a fina-finai na da da kuma yanzu, da yadda ake shirya fina-finan da abubuwa dai daban-daban da na yanzu sun bambanta sosai, wanda a da an sha gwagwarmaya, an sha wahala sosai, irin su Fati Muhammad wanda za ku gansu a yanzu, irin su Rashida Muhammad, irin su a wancan lokacin irin su Maryam Jankunne, irin su Ummi Nuhu, irin su ga sunan dai su Ummi Zizi, su a su nan da dama sosai, su gaji a Kubura Daku da sauransu, duka dai suna nan da dama a nan masana'antar Kano, wanda suka yi ƙoƙari, wanda suka wato suka sa abin ta samu wato ainihin ci gaba sosai, wanda a yanzu wasu na nan ana yi da su, wasu sun yi aure, wasu kuma sun rasu, wanda suka rasu muna musu fatan Allah subhanahu wataala ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Masu kallo da sauraro, haka muke ci gaba da wannan shiri na yau, wato ainihin a Litinin rana ce ta wato ainihin tuna baya, wanda a gurguje za mu je mu duba injiniya domin mu je mu fara ɗaukan wato ainihin sautuwan muryoyin masoyanmu insha Allah. Injiniya, mu je zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana ta Litinin, rana mai albarka, barka da fitowa bakin aiki. Ɗan uwa, ina yi maka fatan alkhairi tare da bangajiya da fatan an fito ana ta fafatawa a bakin aiki lafiya.
Alhamdulillah.
To eh mana, ni ma dai ina miƙa saƙon gaisuwa na ga wannan tasha tamu mai albarka wanda take ɗebe mana kewa, take wa'azantar da mu, muke samun labarai da suka kamata. To ni dai har kullum ina da zaɓi na da nake so, zaɓi son ka, ina da zaɓi na da nake so a samu. Na farko da ina so a samu waƙan Ajinabi, Ajinabi, sai kuma waƙan Laifin Daɗi Ƙarewa wanda Adam A. Zango ya rera ya hau kan waƙan wanda Nura M Inuwa ya yi a shekarun baya, Laifin Daɗi Ƙarewa, sai kuma Ajinabi Baƙo. Wayannan su nake so a samu. Na gode daga mai sauraron ku a yau da kullum, Ibrahim Muhammad Burama daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Masha Allah, Malam Ibrahim, mun gode da yawa, Allah ya saka alkhairi daga can cikin Najeriya. Sai Malam Ibrahim, yau ba ranar zaɓen waƙoƙi ba ne, a kasan yau rana ce ta wato ainihin da ake tuna baya. Idan ka gani a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinka za ga a rubuce tuna baya. Rana ce da ake kawo tsofaffin waƙoƙi na masana'antar Kano, duk da cewa dai wannan waƙa ta Ajnabi da ka tambaya tsohuwar waƙa ce wanda za a iya amfani da ita a yau. Shi ne yau ba ranar zaɓen waƙa ba, gobe Talata wato wannan ranar ce ranar zaɓen waƙoƙi, ranar ma na zaɓen mawaƙi ba waƙoƙi ba. To dai ba mu sani ba, watakila daga cikin waƙoƙin da injiniya ya yi niyya zai nishaɗantar da mu da su a yau, watakila za ka iya dace ka samu waƙa ta Ajnabi ko kuma wancan waƙan Laifin Daɗi Karewa na Nura M Inuwa insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am injiniya.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Ina gajiya, da fata an wani lafiya. To ya muke da ya aiki?
Alhamdulillah.
Barka mu fara shiga sati kai, barka da fitowa, barka da fitowa. To da sabon kawu na gaishe ka, Abubakar Gani na gaishe ka, Muhtar Mali na gaishe ka, dukan ku na gaishe ku da kyau da kyau. Mutanen Jigawa na gaishe ku fa gaba ki da Malama Fadila duk kwanan muna da fafatawa gaba ki ɗaya cikin mu shakata na wasu bakwai. To duk an gaishe ku fa. To ma mu aure ni ma barkan mu fa, barkan mu. Ni ga mu aure ni an ma Safiya musu man aka ji mu ta kumbura. Ni na son ganta, so nake ganta ai ni mota ban ta kumburan din.
Ita kuma ta zama da ne tana nan cikin gama da 'ya'yanta guda biyu mata ko wata yi ƙiba wai cutar kuma ba na ramewa ba ne. To Allah ya ka abu da lafiya. To na gaishe kun ji na kuma salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Babu mu kenan, babu Zuwaira. A mun gode, Allah ya saka da alkhairi babu Zuwaira. A gaskiya kam Safiya Musa ta cika, ta yi koshi, ta yi tun mana. In kika ga Safiya Musa ba za ki iya gane ta ba, amma in kina so ki ga Safiya Musa, afwan, za ki iya wato ainihin shiga shafinta na wato ainihin Facebook, wanda babu Zuwaira. In kika shiga shafinta na Facebook ko kuma TikTok, a nan za ki ga Safiya Musa, gani iya ganin ki son ranki za ki ga Safiya Musa da ita da wato ainihin da familin ta gabaki ɗaya, da mai gidanta da yaranta da irin rayuwar kuma take yi. Amma abin da muka sani, mun san dai Safiya Musa gaskiya ba Safiya Musa jiya ba ne, saboda yanzu Safiya Musa ta cika, ta koshi, ta yi tsindin shefa a hankali fa abin. Insha Allah mun gode babu Zuwaira, Allah ya saka da alkhairi. Na'am injiniya. Bai fita abin. Masha Allah, masu kallo da sauraro, a muna miƙa saƙon godiya ga dukkanin masoya da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, musamman wanda suke wato ainihin tura mana sautin muryoyinsu. Shi dai wannan sautin murya da aka tura ƙarshe, to ayi ƙoƙari fa a riga dan daga murya, saboda muryar na nan ƙasa sosai wanda ba a jin ma kwata-kwata abin da wanda ya tura wannan sautin yake faɗa, wanda a dinga ƙoƙari ana rage sautin akwatin talabijin, bayan rage sautin akwatin talabijin in kuma a yi ƙoƙari a ɗaga murya domin mu saurari abin da masoya. Kuma muna faɗa muku cewa mu a burin mu shine fa mu ga masoyan mu na cikin farin ciki, wanda kuma muna so mu dinga jin wato ainihin saututuwan mu, wato ainihin muryoyin masoyan mu, wanda wannan shi yake ƙara mana cewa fa suna nan tare da mu kuma suna sauraron mu a kowane lokaci. Muna miƙa muku saƙon godiya, wanda a daidai wannan lokaci za mu ƙara zuwa mu je mu duba injiniya Adamu Sadu domin mu je mu ci gaba da wato an nishaɗantuwa da wasu waƙoƙi insha Allah. Injiniya, mu je zuwa.
Ai jadawali ga mafilin jadawali. Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari.
Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari. Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari.
Ku 'yan mata yanzu gwanin ku na zo ku nuna shi, in kun yi halarci lallai na san ba ku yi kyashi. Ko kun yi dare dan Allah ku taho fa ku nuna shi, dan Allah ku bari kyashi, zan so da ku nuna shi, ko na yi yabo shi, in za ku faɗa za na faɗa kowa fa ya saurara.
Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari. So so iri ne juna muke haɗin so da ba a bari zo. Darakta na Usman Adam ya yi mun kwazo, ya tsoro sannan kuma raina saba gizo.
Mallakin yi hulati kin sama amintacce a hali dubu in ji gwani mai halin birgewa.
Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari. Lumbi lumbi labun soya na fi so ka daina tawaye, daina kai hari gun soya gun yabo kurin garin jaye. Darakta na Musa Jalon na gaida shi.
A fagen wannan yanzu kajal sun zama abun koyo.
Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari.
Fintinkau. Tsarina ya fi ke biyu ta zamto mai aikin birgewa.
Da fari da baki a yi banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari.
Ɗanɗanon miyar lilo, mata ku zo mu hau lilon ƙauna. Iye lilo, darakta na, Rabi shi ne jaruma.
HRB ya hai kyauta, lallai ko ba kya manta. Ai ya kyauta, ya yi ɗimbin alkhairi kin karɓa.
Da fari da baki a yi banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari.
Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna ƙwarai mun ci gari.
Da fari da baki ayyar banban da gani, jadawali ya nuna.
Ranar murna gimbiya ta hau dokin girma, miyo guda za mu tafi mu kai ta ɗakin aure. Ranar murna gimbiya ta hau dokin girma, miyo guda za mu tafi mu kai ta ɗakin aure. Ranar murna gimbiya ta hau dokin girma, miyo guda za mu tafi mu kai ta ɗakin aure. Gaɗar lele zunzuma ta hau turbar aure. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Tayo da ce ta kauce layi na gwagware. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Yau za a yi yo buɗan kai dan shaidar aure. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Ɗakin ango 'yar asali an ɗauro aure. Miyo guda don ta hau dokin amarya. Ranar murna gimbiya ta hau dokin girma. Miyo guda za mu tafi mu kai ta ɗakin aure. Ya umma taki addu'ar kyakkyawar fata. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Har kakanni nai muku baibai na tafi bauta. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Bautar Allah zanayo domin na rabauta. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Na roƙe ku ku yafe min laifin da na yayyo. Dan na bar ku sunnar da zan je in raya. Ranar murna gimbiya ta hau dokin girma. Miyo guda za mu tafi mu kai ta ɗakin aure. Ga ɗakin ki ki shiga yarinya 'yar gata. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Bar yin kuka ki fatan zaman yayi nagarta. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Ango ya zo shi da abokansa ki fahimta. Ga amarya mun kawo ta hau dokin girma. Ranar wanka ba a ɓoye cibi kin ga ya aure ki samsan karki juya masa baya. Ranar murna gimbiya ta hau dokin girma.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi ne zafafa wanda ake ɗaukowa ne a nan masana'antar Kano, wanda hakan shi yake ƙara mana wato ainihin jin daɗi da kawo muku kuma abubuwa daban-daban. Saboda gaskiya fa wa'annan waƙoƙin mu kanmu fa suna wato ainihin tuna mana abubuwa daban-daban. Eh mana, masu kallo da sauraro, musamman wannan waƙa ta cikin fim ɗin Guda. Cikin fim ɗin Guda, waƙa wacce ta ƙare na Ranar Murna, wacce Mansura Isa ita ta hau kan wannan waƙan, ake mata waƙan Ranar Murna, gimbiya ta hau dokin girma, an yi guda za a kai ta ɗakin wato ainihin aurenta. Wanda wannan waƙan gaskiya a har yau, har a yanzu, wannan waƙan na tasiri a wato ainihin a gidaje na bukunkuna daban-daban, wanda za ku ga dai in aka zo aka fito irin kamar wasa na dandali hakan nan da aka saba a yanzu, za ku ga ana ɗauko wato ainihin wannan waƙar daga cikin waƙoƙin da ake kawo tsoffi. Za ku ga ana kawo wannan waƙa ta wato ainihin fim ɗin Guda, wanda inda kuka ga aka zaunar da wato ainihin ita a Masurai Saka, za ku ga ana zaunar da wato ainihin amarya, ƙawaye ta kuma su zo suna zagaye ta, suna mata wato ainihin wannan waƙan, saboda abin burgewa ne, musamman wato ainihin a irin kalamai da aka ɗauka akan wannan waƙan, wanda ana nasiha ne ga amarya ita mai aure, wanda ita kanta tana yin magana, tana nuna cewa kamar ta tafi za ta je bauta. Kun ga duk irin abubuwa hakan nan, abubuwan da suke sa wato ainihin amarya duk lokacin da aka zo ana wato ana kata gidan, aka kawo ta gurin wasa, ana irin wasannin da za ku ga idan ana irin wannan waƙoƙin a jikinta tana ji. Wannan ba shi ma an tambaya ba, a jikinta tana jin cewa eh, yanzu fa ta kai wato ainihin wani matsayi ne na wato dokin girman da ake faɗan nan, gaskiya ne, ta riga ta kai wannan dokin girman. A shi sa kuke ganin wasu amarin ba su iya jurewa idan aka kawo irin waƙoƙi hakan nan, shi ga amarya ta fashe da kuka, tana kuka, tana tunanin wato ainihin a irin rayuwar da za ta yi, da kuma wato ainihin irin kalaman da ake faɗa a cikin wato ainihin wasu waƙoƙi irin haka, wanda hakan ba ƙaramin wato ainihin farin ciki yake ƙara ma wato ainihin amarya da masoya da sauran mutane gabaki ɗaya ba. Wanda wannan waƙa ta Guda, za ku ga cewa ana sassaka wato ainihin wannan waƙa, ana amfani da wannan waƙa a gidaje na wato ainihin bukunkuna daban-daban. Insha Allahu haka dai muke ci gaba, haka kuma za mu ƙara ci gaba da fatan cewa muna ci gaba da wato ainihin nishaɗantuwa da mu da ku. Kullum muna faɗa muku cewa ku ne fa kuke mu, saboda idan mun kawo shi kun karɓa, za mu sake wato ainihin a sake samun ƙarfi na wato ainihin ƙara kawo muku abubuwa daban-daban. Daɗi ne wanda muke kawo muku, in ba mun kawo muku she ku haɗa da naku, she ku dama da shi, she zama daɗi kan daɗi. Eh mana, masu kallo da sauraro, haka da muke ci gaba da wannan shiri na yau, wato ranar Litinin, shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka a wato ainihin tuna baya. Yau kenan ranar Litinin, wanda za mu ƙara zuwa mu je mu duba Injiniya Adamu domin mu je mu ci gaba da wato ainihin eh mana bararrajewa da sautuwa muryoyin masoyanmu. Injiniya, mu je zuwa.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Ya an gaishe ku, mun kwana biyu sosai. Da fatan kuna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Hawa Yarima mai sunan maman ka ne a Ngaoundéré.
A to, masha Allah.
Da fatan kana nan lafiya.
Alhamdulillah.
Biyu da Hausa Bakwai.
A gaskiya ka.
Abdulaziz Garba ne, Hadizatu Isa, Maimunatu Sadu, Yaya Barista, Maimuna Abdullahi, Allah duk mun kwambito ne muku fatan alheri, Awal Yarima, da fatan kana nan lafiya.
Masha Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To masha Allah, mun gode da yawa maman mu kenan, kun ce mama na daga wato ainihin ta cikin Ngaoundéré, wanda gaskiya na yi kewarki sosai, na yi ta tambaya, na yi ta tambaya. To na ji dai shiru, na ce to Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa kuma lafiya. To dama aka ce, Hausa suka ce in ka ji shiru to fa akwai lafiya, lafiyar ne ke kawo haka. To masha Allah, godiya muke yi mama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da dukkanin wato ainihin gaisuwa da kika yi da fatan alkhairi duka dai gabaki ɗaya muna miki godiya, da fatan ke ma kina cikin ƙoshin lafiya da ke da iyalanki gabaki ɗaya. Allah ya kama mana wato ainihin lafiya da zaman lafiya. Ga azumi na kusantowa, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wato ainihin mu fara, Allah ya kai mu mu fara wannan azumin lafiya kuma mu gama lafiya. Allah Ubangiji kuma a kurakuranmu Allah ya gafarta mana albarkacin wannan wata mai albarka. Allah kuma ya ƙarufa mana asiri ibadunmu, Allah Ubangiji ya sa karɓaɓɓiya, Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin bayinsa wanda sai yanta a cikin wannan wata na azumin Ramadana insha Allah. Godiya muke mamana daga can cikin Ngaoundéré insha Allah. Na'am injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai, ina muku fata alheri da ku da ma'aikatan ku baki ɗaya. Wannan bawan Allah mai gabatar da wannan shiri, a gaskiya kai wata magana wadda ta so samun Rai kuma ta sa na tuna cewa rayuwar duniya kowa da yake ganin ta sai ya yi haƙuri kuma sannan ya ci jarabawa a kanta. Ba don komai ba saboda tunawa da kai da tsohon darakta Ashiru na Goma. Wallahi so da dama in duk kalli waɗannan tsofaffin fina-finai da ya yi ko na waƙoƙi da kuke nunawa, sai in dinga tuna baya kuma in dinga tuna wasu abubuwa da suka faru wanda yau idan mutum yana takama da cewa shi wani ne ko makamancin irin haka, to ya tuna cewa komai na hannun ubangijinsa ne. Ina muku fatan alheri gaskiya ƙwarai da gaske. Ashiru na Goma muna mai fatan alheri, Allah Ubangiji ba shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Gaskiya ƙwarai da gaske, alhamdulillah, sai an jima.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi da irin wannan addu'a. Haka dama muke so duk lokacin da aka kawo wani magana a dinga samun waɗanda za su dinga wato ainihin ƙarfafa wato wannan abin, saboda mutane ma su ɗauki wato wannan abin da muhimmanci. Mun gode maka da yawa ɗan uwa, Allah ya saka da alkhairi da wannan tsokaci da kai da kuma wato ainihin gyara da ka kawo da kuma dai sauran dai abubuwa dai da ka faɗa bayaninka gabaki ɗaya. Muna maka fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala ya bar mu tare insha Allah. Na'am injiniya.
Alaikum ma'aikata na wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai. Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri naku wanda kuke tuna mana baya, kukan kawo mana tsofaffin waƙoƙi masu ilmantarwa sosai. Gaskiya muna jinjina muku bisa wannan shiri naku da kuke yi. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku.
Amin ya rabbi. Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Allah ya taimaka mana gabaki ɗaya da mu da ku masu sauraron mu masoya kenan insha Allah. Muna ƙara godiya. Masha Allah. Na'am injiniya. To masha Allah, masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba da wannan shiri. Muna ƙara godiya ga dukkanin masoya da suke wato ainihin tutura mana sautuwan muryoyinsu, wanda kuma ba kuna da dama ga nan ba ƙarƙashin gwamnatin talabijin ɗin ku wanda za ku iya kira kai tsaye, haka kuma za ku iya tura mana sautuwan muryoyinku, haka kuma za ku iya wato ainihin kira mu kai tsaye da a shafinmu na WhatsApp. Shi dai muna daɗa faɗa, za mu ƙara kuma faɗa, a yi haƙuri da mu. Zaran an tashi za a yi kira kai tsaye ko za a tura sautin murya, a yi ƙoƙari fa a rage sautin akwatin talabijin, ba don komai ba shin da mu fahimci juna da mu da ku, ku je mu yadda kuke so, mu ma kuma mu saurare ku yadda wato ainihin muke son ma juna da mu da ku insha Allah. Muna ƙara godiya. A gurguje za mu ƙara zuwa ne in je mu duba wato ainihin injiniya Adamu Sadu domin mu je mu ci gaba da wato ainihin mana farfasawa. Injiniya, mu je zuwa.
Yarinya ta dare da rana ina jiran ki, in kin bani gari.
Ina baka gari.
In kin bani gari murna nake.
Gano ne gida ɗan yaro, dare da rana ina jiran ka. In ka bani gari.
Ina baki gari.
In ka
Masanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Masanadi sanadi ne.
Musnadi mai sa'i.
Oh oh. Ɗan sababi ne.
Musnadi mai sa'i.
Oh oh. Kaga ko ginshiki ne.
Musnadi mai sa'i.
Oh oh. Hankali zai gane sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Sanadi sanadi masanadi mai sa'i. Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Uwa san barka.
Musnadi mai sa'i.
Oh oh. Na riƙe kan harka.
Musnadi mai sa'i.
Oh oh. Sai kumin san barka.
Musnadi mai sa'i.
Oh oh. Duniya ta juya sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Sanadi sanadi masanadi mai sa'i. Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh.
Musnadi sanadi ne.
Masanadi mai sa'i. Oh oh.
Sanki ko ba'asi ne.
Masanadi mai sa'i. Oh oh.
Sa'ilin ginshiki ne.
Masanadi mai sa'i. Oh oh.
Hankali zai gane sa'ili mai sa'i. Oh, oh, oh,
Masanadi sanadi masanadi mai sa'i.
Oh, oh.
Masanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Masanadi, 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 masanadi.
Yadda tsuntsu ke sama,
Masanadi mai sa'i. Oh oh.
kin ga su ma yana sama.
Masanadi mai sa'i. Oh oh.
Karki bar naki yayi sama.
Masanadi mai sa'i. Oh oh.
Rayuwa ta da ke nake sa'ili mai sa'i. Oh, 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 oh.
Masanadi sanadi masanadi mai sa'i.
Oh, oh.
Masanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh.
Sanadi sanadi musnadi mai sa'i. Oh, oh.
Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Sanadi sanadi masanadi mai sa'i.
Oh, oh.
Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh. Sanadi sanadi masanadi mai sa'i.
Oh, oh.
Sanadi sanadi ne sa'ilin mai sa'i. Oh oh oh.
Yayan yaro murero yaryar, so da kwaɗai kada mu wa juna kwanci tashi.
Yayan yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyo wa juna kwance tashi. Yayan yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyo wa juna kwance tashi.
Shi dai rabon amana
Na sanya kwarjini,
raini da sanya ƙuna,
bari yin gunaguni.
Mai ja da mu yana yin hauni, girgiza rawa Kada jiki yayi laushi, tashi tashi.
Yayin yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyo wa juna, kwance tashi. Eh, alo, alo. So ɗan riƙe batuna,
Nuna shi in gani.
Fuska ta za ta nuna.
Yi mini ina gani.
Da akan mu babu rainin juna. Na wani gano haka ido na kallo, gashi gashi. Yayin yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyo wa juna, kwance tashi. Eh, alo, alo.
Zancen gabai da aiki,
Sanya mu dariya,
balle mu danna hanki.
Zance guda ɗaya.
Fuskar mu ma tana yin haske. Karɓi ruwa haka na ce mai sanyi, karɓi gashi.
Yayin yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyo wa juna, kwance tashi. Eh, alo, alo. Aikin da bai da riba,
Kyale yi tattali,
zancen biya fi zai ba.
Ya fi ta kyalkyali.
Mun rausaya a wannan fili, so da salo haka yake so min yi, gashi gashi. Yayin yaro murero yaryar, so da kwaɗayi kada miyo wa juna, kwance tashi.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa da kan nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi zafafa, wanda na san cewa masoya dai gabaki ɗaya an nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi daga waƙar farko dai wanda mun ga wato ainihin a Mansura Isa, tsofaffin ma'aurata kenan za mu ce, da Mansura Isa da Sani Danja akan wannan wancan waƙa. Sannan kuma muka saurari Ali Nuhu, sannan kuma muka saurari ainihin wayannan waƙoƙi kuma daban-daban wanda jarumai dai da dama suna nan a cikin wato ainihin wannan waƙan. Insha Allahu, masu kallo da sauraro, da fatan cewa an nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi, musamman a na wannan shirinmu na Zaɓi Sonka da yau ranar Litinin, a cikin wato ainihin shirinmu na Tuna Baya, wanda na san cewa an nishaɗantu sosai. Wanda gurguje kafin mu rufe za mu je mu duba injiniya mu saurari sautin muryoyin masoya, sannan kuma to insha Allah dai ba sha muku faɗa muku ba insha Allah. Injiniya, mu je zuwa.
Masha Allah, aure wallahi mun kwana biyu kan yanayin sungulla ne, kamar da kafin an kwanan ji shiru, lafiya ne hakan ne. Sungulla ne ba lokaci, amma muna nan lafiya alhamdulillah, masha Allah.
Masha Allah.
Amin da addu'a, amin. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa karɓaɓɓiya za mu yi.
Amin.
Allah ya ji kan magabatanmu, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu mutu muna musulmi.
Amin su.
Ai na ji labarin bawan Allah nan Ashiru na goma, to Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa kafara ne.
Amin, amin.
Sarki Rayuwa kenan.
A rayuwa kenan gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi, amin summa amin, amin amin. Maman, mun gode, Allah ya saka da alkhairi daga can ga dare. Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri insha Allah. Na'am injiniya.
Assalamu alaikum Hausa Bakwai.
Alaikum assalam, alhamdulillah.
To masha Allah, muna jin daɗin wannan waƙoƙi na da da ake sakawa. Mun gode. Sako daga Rukayya daga Jos. Masha Allah.
Masha Allah, Malama Ruqayya daga can Jos cikin jamhuriyar Najeriya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi Malama Ruqayya. Na'am injiniya. A masha Allah, masu kallo da sauraro, za mu daidai mu ƙara wato ainihin nishaɗantuwa ko da waƙa guda, sannan mu dawo mu zo mu rufe insha Allah. Injiniya, mu je zuwa.
Daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. Daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. Na daina, daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. To bismillah ya Allah, sarki na jalla jalala, kai ne muke wa sallah, Allah ka kawar da dukkan illa, dan darajar rasula manzona dan Abdullah, ni bani da dabara, dogaro ga Allah. Ya Allah ka kai nake nema, dan kai kana da alfarma, kuka na na kawo ma, Rabbi ka sharan hawaye na. Daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. Ni da ke muna soyayyar mu ta lamani, Nafisa, sai waɗansu ke cewa ne miki magani. Nafisa, kin sani na mutu kan ƙauna tuntuni. Nafisa, ana ta ƙoƙarin wai a ga sai kin yada ni. Sun ce mawaƙi ne ni, halina daban ne ni, wai dole sai ki ƙyale ni, Nafisa kar ki ƙyale ni. Daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. Wayyo, wayyo, al'amari na rayuwata, lamari ne da ya faranta zuciyar masu son jita. Nan na samu mata kyakkyawa mai biyayya, wayyo, amma kuma bakin ciki na, yan uwan na ta ba su suna, suna kyamar sana'ana, sun ɓata lamurana, sun ce Nafisa kar ta bi ni. Wayyo, sun ce ni Bakano ne, Bakano wai mai saki ne, sun ce kar ta zo Kano ne, mu masu yaudara ne, mata gunmu ba su kima. Wayyo, Allah ne mai iyawa, mai bayarwa hanawa, mai rayawa kashewa, in ya so babu mai hanawa, ku nake kira ku gane. Wayyo, daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. Amma Nafisa na sona, dan ta bani dukan ƙauna, in nai kuka da idanuna, ita ke share hawayena, ta ce Jita ka daina. Wayyo, alkawarin aure muka yi, rai sunnar manzo za mu yi, addu'a Jita ni na kai, yan uwana ku taya ni, auren namu sai a ɗaura. Wayyo, daina kuka, Nafisa ki daina kuka, ya Allah raimi shi ne zai yi mana magani. Allah ya ɗora san Nafisa ta ba laifi ne ba, inda dan yaudara ce nake ba zan dage ba. Raya sunnar manzo muke so mi ba ɓatanci ba. Fatan alkhairi za ku yi, na san ba ku gane ba. Nafisa ina ta kuka, hawaye na ta sauka, in ba ke zan yi hauka. Nafisa cikin biyata. Daina na daina, na daina, daina na daina, ni ma na daina. Nafisa ki daina kuka, haƙuri ɗaya za ki ɗauka, addu'a ce za mu ɗauka. Nafisa ki daina kuka. Daina kuka, Nafisa ki daina.
In bana.
Ali Jita kenan mai makogoron zinari. Eh mana, Ali Jita wanda gaskiya dai idan muka gani wannan waƙa ta Ali Jita da kuma waƙoƙin Ali Jita yanzu dai ba a cewa komai, ko ba gaskiya ba? Ana wani yana cewa Ali Jita shi ma ya yi gwagwarmaya, ya yi aiki sosai har ya kai wato ainihin wannan matakin da yake kai. A masu kallo da sauraro, a kun Hausa sukan ce a laifin daɗi ƙarewa. Eh mana, wannan kuma fa gaskiya ne, amma fa wannan daɗin fa ba ƙarewa ba ne fa. Za mu wato ainihin sa wato ainihin za mu je ɗan hutu ne, sannan kuma mu dawo. Za mu naɗe wato taburman ne mu jingine, mu je mu ɗan huta, sannan mu dawo mu zo mu shimfiɗa kuma gobe insha Allah mu ci gaba daga shi. Eh mana, masu kallo da sauraro, a daidai lokacin muka kawo ƙarshen wannan shiri. Shirin mu na wato ainihin Zaɓi Sonka na ranar Litinin, fatan cewa masoya da dama an nishaɗantu. Eh mana, a madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai tauraron al'umma ne Awal Yarima mai gabatar da wannan shiri da wato ainihin injiniya Adamu Sadu da kuma a Zakari Sadu da kuma babban mai gida Abdullahi Sadu, muke muku godiya da fatan alkhairi da fatan cewa za ku ci gaba da wato ainihin kasancewa tare da mu insha Allah. A nan zan ƙara ce muku ku huta lafiya a gidajen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.